Menene matsayin kwana 7 da miji yake a ɗakin amarya idan ya ƙara?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Masu sauraro da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahama, shirin da yake ba ku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da saƙon tambayoyi ta cikin wannan shiri a kan lambar waya 07036041455, ko kuma akan adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma Fatoyin Rahama da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A yau dai muna Lahadi 22 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Kuma kamar kowane lokaci a yau muna tare da shehin malamin namu Farfesa Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni sunana Mubarak Hamza Adam da nake farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kai tsaye a cikin shirin namu na wannan rana za mu shiga karanto tambayoyin naku domin sauraron amsoshinsu daga malam. Wannan tambaya take cewa, assalamu alaikum, tambaya ta mahaifinmu ya rasu ya bar kuɗaɗe da gida, amma ana bin sa bashi. Sauran yaransa suna so a biya bashin da kuɗaɗen da ya bari, amma 'yan uwan mahaifin namu suka ce a bar ma yayanmu ya yi kasuwanci da shi, bayan wani lokaci sai a biya. Sai aka raba gidan da ya bari, kowa aka bashi rabansa ba tare da biyan bashin da ake bin sa ba. Shi kuma yayan namu ya kashe kuɗin ya ƙare, gashi har yanzu ba a biya bashin ba. Shin sauran yaran nasa suna da laifi ne akan bashin? Domin sauran har sun siyar da rabon gidan da aka raba musu. Don Allah ina son malam yi mun bayani domin abin yana damuna.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mamaci ya rasu, akwai wasu haƙoƙi da suke cikin dukiyarsa kafin a kai ga rabon gado. Daga cikin haƙoƙin da suke cikin dukiyarsa akwai abin da za a yi masa sutura, za su yi likkafani da duk dai abin da zai buƙata wajen kai shi makwancinsa. Abu na biyu shine bashi, basussukan da ake binsa. Duk wani bashi da ake binsa to za a fara ɗauka daga cikin dukiyar a biya bashin, ko da bashin zai cinye dukiyar. Sannan abu na uku shine wasiya. Idan abin da zai yi wasiya da shi bai wuce 1/3 dukiyarsa ba, wata sulusi. Waɗannan abubuwa guda uku haƙƙin mamaci ne a cikin dukiyarsa. Wanda zai yi gado ba shi da haƙƙin ya taɓa komai daga cikin waɗannan abubuwa. Dole sai ya fitarwa da mamaci waɗannan abubuwa, sannan sauran abubuwan kuma da suka rage to shine nashi. Ba daidai ba ne a ce mamaci ya rasu, 'yan magada su ce ba za su biya masa bashinsa ba sai bayan sun juya kuɗi. Na farko dai wannan kun zalunce shi, kun cuce shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa nafsul mu'min rahinatun bidainihi hatta tuqda anhu. Ana riƙe ran mumini sai lokacin da za a tsare ran mumini, ba za a sake shi zuwa ga abin da zai samu na ni'imar aljanna ba, na ni'imar kabari ba, har sai an biya masa bashinsa. Saboda haka kamar kun bar shi a tsare ne, ba a biya masa bashinsa ba lokacin da kuka riƙe, ba ku biya masa bashinsa ba, kamar kun bar shi ne a cikin, kamar ce ana kama mutum ne yana da bashi a kansa, an kai shi an tsare shi gurin police station.
Ko yana da kuɗin da za a biya masa bashin, ku ƙi biya, ya ta zama a tsare. Ba ku yi masa adalci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana gafartawa wanda ya mutu a filin yaƙi, ana gafarta masa komai illar dai, amma banda bashi. Za a gafarta masa duk wani laifi da zai yi wa tsakaninsa da, amma banda bashi, saboda haƙƙin wasu ne, ba zai tsallake ba. In ya zama shahidi wanda ya yi shahada, wanda Allah yake cewa kada ku kuskura ku ce musu matattu, rayayyu ne a wajen Allah. Amma duk da wannan akan bashi, to ba za a yafe masa ba, sai an biya masa bashin nan. Mahaifinku ya rasu ya bar dukiyar da za a biya masa bashi a cikinta, amma saboda son zuciya da son kai da rashin ƙauna da za ku nuna iyayen mahaifinku, ku ce ku za ku riƙe dukiyar ku juya ta sannan ku biya masa bashinsa. Wannan ba ku yi masa adalci ba. Kuma ku tabbata cewa ranar gobe kiyama sai ya tsaya da ku gaban Allah. Yadda kowane mai haƙƙi da aka taɓa haƙƙinsa zai tsaya da wanda ya ci masa haƙƙi, ya taɓa haƙƙinsa a gaban Allah sai shari'a, haka za ku yi da mahaifinku. Idan har dabba da dabba ba za a ce da su su zama turɓaya ba sai an yi musu hisabi, wacce ta karya ma 'yar uwarta ƙaho sai ta ma an karya mata ƙaho, to ina ga kai mutum ɗan adam ka cuci wani kuma shikenan a ce tafi an yafe maka. Za ku tsaya da shi gaban Allah ya muku hisabi. Kuma duk wani wanda yake da hankali a lokacin, wato ya kai munzalin balaga, aka yi wannan tare da shi, to yana da laifi. Ba wai iya ko waɗanda suka ba da shawara ko a'a, duk wani wanda yake da ya san cewa abin nan da aka za a yi ba daidai ba ne, kuma ya yi shiru aka yi, aka raba shi, aka ba shi kayan shi har ma ya cinye, to yana da laifi. Allah fa cewa yake min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, min ba'di wasiyatin yusina biha tusuna biha yusa biha. Haka Allah ya ta magana, bayan wasiya, bayan bashi, bayan wasiya. In yana ana maganar raban gado, Allah shi ya raba gado. Amma duk sanda ya faɗi raban gado za a ba wani wani wani, sai ce bayan wasiya, bayan bashi, bayan wasiya, bayan bashi. Saboda wannan baya cikin kayan gado da za ku ci, kayan mamaci ne. Duk da yanzu ya mutu dukiyar ta zama taku, to amma waɗannan sauran abubuwan da aka ware kayansa ne. Kuma in kuka ci a nan baya nan, bari ku ji ku lallabe shi, ku lallashe shi, ku marerece a gaban su, ci yafe muku, ya tafi inda ba za a haɗu ba sai a ranar farfajiyar ranar gobe kiyama. Yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi da kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ranar da kowa ta kansa yake, nafsi nafsi, har annabawa ta kansa suke, Allahumma sallim, Allahumma sallim. A ranar ne fa za ku haɗu, ran da ɗan adam zai riƙa fatan ina ma shi ya ba da duk wani abu da yake da shi ya fanshi kansa, ya ba da uwarsa, ya ba da ubansa, ya ba da ‘ya'yansa, ya ba da kowa ma a duniya shi a fanshe shi. Kana zaton cewa in kun haɗu da mahaifinka zai ce ba komai ka ci banza? A lokacin shi ma karima karima yake samu abin da zai tafi aljanna, za ta tafi rayuwa ta har abada. Kuma zai barka ne kawai ka wuce, yana ganin cewa akwai haƙƙinsa a gunka. Saboda haka wannan yana da hatsari, kuma duk san zuciya ne, san duniya. Yanzu gashi ba ku biya masa bashin sukansa ba, kun kashe dukiyar, kuna nan ɗauke da laifinsa a wuyanku, dukiyar kuma ta amfane ku ba. Kuma za a je lahira ba ƙyale ku zai ba. Kar ku cewa ai babanku ne aka je lahira. A'a, Allah subhanahu wa ta'ala ce aka je lahira ba wanda zai yi fala an saba bainahum yawma idhin wala tasalun. Ba maganar wani dangantaka, wannan wa ne, wannan kani ne, wannan uwa ce, wannan uba ne, wannan kowa ta kansa yake. Saboda haka ba daidai ba ne. Ana yawan irin wannan, ko uba ko mai dukiya bar wasiya ya ce a ɗauki kaza daga cikin dukiyarsa a yi wani abu. Bayan rasuwarsa kawai magada saboda ƙyashi, shi ya yi wahala ya tara dukiyarsa, dan saboda baya nan su kuma suna ƙyashin su ɗauka su yi masa aikin alherin da yake so. Saboda haka sai a ƙiyarda a fitar da dukiyar da ya ce a fitar daga cikin dukiyarsa. Wannan kasan da ya ce a komai yawansa, ƙaddara yana da biliyoyi, ya ce a ɗauki biliyan 1, biliyan 1 na ba ta wuce, ba ta kai masu lisi daga cikin dukiyarsa ba. Dole ku ɗauka ku bayar. Ku ce ai yayi yawa, a ɗan rage. Duk abin da ka rage to sai kun yi shari'a da shi a gaban Allah. Ranar tana kuma zuwa, ranar tana zuwa, mutum zai fara gane kuransa daga ranar mutuwarsa. Daga zarar ya mutu zai fara gane kuransa, tun daga lokacin ne za a fara girmar abin da mutum ya aikata. Saboda haka ba ƙaramin laifi kuka tafka ba ga mahaifinku, ba ku nuna masa ƙauna ba.
'Ya'ya sukan ɗau abin hannunsu su biya mahaifinsu bashi, ko da bai bar komai ba, suna da shi za su biya, saboda su kwaci su ceci mahaifinsu. Za su iya aikin alheri saboda ladan ya ci gaba da zuwa masa. Tun nawa ne ya zauna ya gina masallaci, ya gina islamiyya, ya yi kaza, ya kaza, saboda iyayensa su samu abin da za su samu lada su haɗu da shi a gidan aljanna. Ku amma abin da zai kwaci ɗin mahaifinku kuna kyashi, ku ce a bari a juya, a juya, a juya, an ba shi babban ya cinye, kuma ku zo dole ya dame ku, dole ya dame ku. Saboda kana iya ka nemo waɗanda suke bin bashi ko ku biya masa bashinsa, shine za ku samu kwanciyar hankali. Kuma shi ɗin ma yanzu ɗan zaman da aka yi wannan dogon lokacin, kun san tsare wanda aka yi masa, wani irin takuruwa shi yake ciki, irin damuwa yake ciki. Allah ya sauke.
Wannan tambayar take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, da Allah me hukuncin karanta suratul Yasin ayoyi 40 na farko, wato ayoyi 42 na farko, sai kuma a koma a karanta suratul Mulk ayoyi 15 na ƙarshe, a dawo a karanta sauran suratul Yasin zuwa ƙarshe, sannan a ida suratul Mulk farkon da ba a karanta ba, wai don biyan buƙata? Ya halatta yin hakan?
Wannan ba daidai ba ne, ba addini ba ne, barna ce babba. Qur'ani littafi ne na shari'a da Allah subhanahu wataala ya ba wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Nabi ya koyar da al'umma abin da aka saukar masa, anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ba littafi ne da za ka ɗauka ka yi ta a yadda ka ga dama da shi ba, ka zaɓi wasu guri ka ce a karanta kaza, can a karanta kaza, can a karanta kaza, an karanta aka haɗa zai zama maganin kaza. In akwai wannan, annabi ne mai wannan bayanin, ba kai ba. Shi aka ce yayi wannan bayanin, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa ma anzalna ilayka kitab illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. To mu saukar maka da littafi ba sai dan kai musu bayanin abin da suke saɓani akan sa. Nabi shi aka dora ma alhakin bayanin, shi ma bayanin daga Allah yake samun sa. Shi kansa ba yin kansa yake ba. Bayanin alqur'ani shi ma annabi ba yin kansa yake ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi ma bayanin wahayi ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Wani ya ce akan mu inji Allah, akan mu bayanin sa yake. Haka shi kansa bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi na alqur'ani daga Allah yake samu. Sai yasa ya ce inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu. An bani alqur'ani, an bani wani abu tare da shi, shine sunnar sallallahu alaihi wasallam. Sunnar sa wahayi ce. Haka shi kansa wannan bayanin ya ce muku kaza kaza da alqur'ani ya zo da shi ga abin da yake nufi, daga Allah yake samun sa. Sai wani kawai ya zo ya riƙa shaci faɗi a cikin alqur'ani, shaci faɗi a cikin alqur'ani, wanda Allah yake cewa qutilal kharrasun. Allah an ce masu shaci faɗi a addini, su ɗauki abu ba da izini ba, ba daga wani da wani wahayi ba daga Allah da manzansa, zo suna faɗa cewa kaza zai ba da kaza, kaza zai ba da kaza. Wannan barna ce a cikin alqur'ani. Su ne allazina takhazu qur'ana idin, suka yi wa alqur'ani ayaga, su ɗau wannan su hada da wannan, su ɗau wannan su hada da wannan. Wannan baya halatta. Suka ce ka ɗau Yasin aya kaza zuwa kaza ya datse, sai a karanto abin da Tabara aya kaza sai a datse, a dawo nan a karanta aya kaza sai a datse. Haka Allah ya yi wa Qur'anin, haka yayi masa irin wannan ayagar. Sune allazina takhadhu alqur'ana idin. Idin shine ka masa guntu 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 guntu. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Kuma mutumin da yake san cewa zai samu wani tagomashi daga Allah ta wannan hanyar, yaudarar kansa yake. In wani yake gaya masa haka, to yaudarar sa yake. Muna wani lokaci da social media take aikin da Iblis ma baya yin sa. Shi kansa Iblis zai yi mamakin yadda social media take batar da mutane. Wani ya zauna shi kadai ya ginda makarya, ya tsara abin da zai tsara ya tura, kuma ya ce kai ma ka tura, wance ma ce kai ma in ka gani ka tura. Mutane su ture ture, ita ture ture. Mutane kuma duk abin da aka yayo sai a ɗauka a kama bautar Allah da shi. Kuma mutane an samu su mugun kwaɗayin san duniya. Duk wani abu da aka alakanta shi da samun duniya, idon sai rufe. Kayi kaza, kayi kaza, za ka zama mai kaza, za ka samu arziki, za ka ci nasara, za ka yi waye. Shi ke na ido sai rufe. Saboda haka duk wata shara da wani shirme da shiririta da wani zai kwaso, inda zai alakanta shi da sha'anin duniya, shi kenan sai rufe mutane ido. Saboda haka guda wajen kwaɗayi yake halaka.
Saboda haka a guji irin waɗannan, kuma masu irin wannan abubuwa su ji tsoron Allah, su sani cewa duk ƙaryar da ka gindima ta shiga duniya, ranar gobe kiyama in aka tashi maka azaba sai ta fita wanda ƙaryarsa ba ta kai wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga wani ana masa azaba, a sa abin nan a wuƙa a bakinsa, a keta ta, a keta wannan kumatunsa har zuwa ƙeya, a kama nan ma a keta, sannan a maida masa shi, sannan a sake keta. Annabi ce waɗannan me suka yi? Ce waɗannan su ne suke yin ƙarya ta cika duniya, ta cika tablugul afaq. A lokacin da annabi yake faɗa, in mutum yake faɗa wannan hadisi, in mutum ya magana kafin ta je wani guri za na ɗaukar lokaci. Wani ne zai ji kafin ya yi tafiya ya je ya kai ta inda za a yi ta, sai an ɗau lokaci, ila tafiya wata 3. Amma yanzu a cikin minti 1, minti 2 mutum da ya rubuta abu sai ya tafi China, ya tafi India, ya tafi Rasha, ya tafi ina ne. Da zarar ya saki, duk wanda yake kan net zai ga ƙaryar. Shikenan a cikin lokaci guda ta yaɗu. To wannan azabar sa ba ƙarama bace a gurin Allah. Mutane a guji wannan.
To wannan tambayar take cewa, assalamu alaikum, meye sahihancin hadisin da mala'ika Jibril ya kawo ma'aiki salatul rizqi raka'a biyu? Raka'a ta farko qul huwallahu uku, suratul Kausar uku, sai raka'a ta biyu falaki uku, nasu uku. Dan Allah menene sahihancin
To duk irin ƙarerayen da muke magana akan su kenan. Ba wata salatul rizqi, ba wata salatul rizqi, ƙarya ne. An haɗa maka ita da wani abu da aka san shine kwaɗayin mutane, har da wani salatul rizqi. Wai in ka yi sallah za ka yi arziki. Ƙarya ce, ƙarya ce. Baya halatta mutane su riƙa ɗaukan addinin su ta social media. Ba daidai ba ne. Ka ɗau addinin ka daga wanda ka sani. Tun lokacin sai Imamu Malik da sauran manyan magabata suke cewa la ta'khudhu al-ilma illa amman ta'rif. Kada ka ɗau ilimin ka sai daga wanda ka san shi, ka san shi mai ilimi ne, mai tsoron Allah ne, mai nufin Allah ne cikin maganganunsa. Suka ce kakka ɗauki ilimi sai daga wannan. Saboda mai sau kaka je ka faɗa bugun hannu. To yanzu an wayi gari ba ma daga a'a daga ma wani majhulul hali, ba ma majhulul aini ba, kama san daga ina yake wannan maganar ba. Taƙila ma wani makiyin addinin ne naka gaba ɗaya ya zauna ya shishirya ƙaryar ya watso maka, ya sa sunansa na musulmi, taƙila ya ɗauko wani hoto ma ka gan shi da kamala ya ɗora akan zuwan shi shine, alhalin duk ƙarya ne. Muna ganin yanzu an shiga wata era ta AI da zai iya shirya maka ma gaba ɗaya da hotunan da komai na ƙarya a sakan maka. Ya kamata mutane su yi hankali, addini ba wasa ba ne. Addini ba wasa ba ne. Inda a ce addini yana da sauƙi haka, Allah ba zai ta aiko annaba ya saukar da littattafai ya shar'anta jihadi waye duk saboda addini. Addini yana da girma. A dalilin haka Allah ya aljanna da wuta. Ce bai halicci ɗan adam da mutane, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda ma wannan ne Allah ya halittar gaba ɗaya, sama da ƙasa da Allah ya hore wa ɗan adam ya yi amfani da duk saboda dan ya zo ya bauta Allah ne a bayan ƙasa. Saboda za ka ɗauki abin da sauƙi, ya zama na kowane abu aka rubuta aka watsa sai ka ɗauka. So ka bari ka ji abin da yake fitowa daga malaman da ka san su cewa malamai ne na Allah, suna da karatu kuma suna ƙoƙarin kiyaye wato abin nan ɗin dokokin Ubangiji, sai ka ɗau karatu daga wajensu.
To, wannan tambayar take cewa akwai ayoyi da dama a cikin Attaura da suke nuni da cewa an yi wa Yahudawa alkawarin ƙasar Palestine, har suna kiranta da Promised Land tun zamanin Annabi Ibrahim. Haka ma wasu ayoyi daga Alkur'ani sun nuna haka. Sun yi sarakuna da annabawa da yawa a wannan waje. Shin wannan bai ishe su dalili ba wajen ganin sun sake mallakar wannan waje?
To, mai tambayar yana magana Annabi Ibrahim, sannan yana cewa tun zamanin, yana magana Yahudawa, sannan yana cewa tun zamanin Annabi Ibrahim. Lokacin Annabi Ibrahim ba Yahudawa. Alqur'ani yana cewa ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai taɓa zama ba Yahudi ba, bai taɓa zama ba Nasari ba, musulmi ne wanda yake mai tsayawa akan tauhidi. Haka Alqur'ani ce bai zama ba Yahudi ba, tunda Alqur'ani abin Yahudawa ba su zo ba sai daga jikokinsa, Banu Isra'il, ƴaƴan Yaqub ne. Isra'il shine Yaqub, Yaqub dan Ishaq ne, Ishaq shine dan Ibrahim. Kaga Jika jiku daga jikokinsa ne suka zo. Saboda haka shi a lokacinsa babu Yahudawa. Bare ka ce ƙasar Falasɗin ta Yahuda ce saboda Annabi Ibrahim ya je can. Annabi Ibrahim ya yi hijira daga yankin da yake, yankinsa shine yankin Iraki, inda ka sani yanzu ana cewa Iraki. Daga nan ya yi hijira bayan mutanensa sun addabe shi, sun yi ƙoƙarin halaka shi, sun jefa shi wuta, Allah ya kuɓutar da shi. To a lokacin ne ya yi hijira tare da ɗan uwansa, ɗan ɗan uwansa shine Lut. Suka yi hijira da matarsa Sara, suka yi hijira ga fita Masar, suka shiga Falasɗin. Wannan yankin da suka shiga, ai akwai mutane a gurin, ba wai sun je guri ne daji ba kowa ba, suka kafa gari ba kowa dajin Allah, a'a akwai Kana'aniyun da sun riga su zama a gurin. Kana'aniyun kuma Larabawa ne. Saboda in aka koma tsohon tarihi zamanin Annabi Ibrahim, shi ma ya zo ya samu Laraba a gurin. Sau haka ba maganar ka ce an musu alkawari su shiga. Allah subhanahu wataala a lokacin Annabi Musa alaihi salam ya yi wa Annabi Musa wahayi cewa ku shiga wannan ƙasar mai tsarki, ita ce ƙasar Falasɗin, ita ce Sham, ardu Sham. إذ قال موسى لقومه يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. Allah ya ce da su su shiga. A lokacin Annabi Musa yayyayye da suka ce akwai wasu manyan mutane al'amali, kaga akwai mutane a ciki. Inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Ba za mu shiga ba saboda a cikin ta akwai wasu mutane ƙarfafa masu zafin gaske, ba za mu iya shiga ba. In za su fita su bar mana ƙasa sai mu shiga. Annabi Musa yayyayi da su suka ƙi shiga. قال الرجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Wasu mutane biyu cikin masu tsoron Allah suka ce su shiga, in suka shiga za su yi galaba a kansu. Kar su ɗauka cewa tunda waɗannan mutane ƙarfafa ne Allah ba zai ba su nasara, tunda Allah ne ya ce su shiga. In suka shiga za su yi nasara matuƙar sun imani da maganar Allah. Ƙarshe dai suka ƙara cewa ya Musa inna la nadkhulaha ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Matukar suna ciki mu fa Musa ba za mu shiga ba, ka tafi kai da ubangijinka ku yaƙi, mu za mu zauna a nan, in kun gama da su ku da a gaya mana mu shiga. To shine Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Suka shekara 40 suna watan gaririya a Sina, inda kan suna cewa Sina, a nan suke ta watan gaririya shekara 40 har Annabi Harun ya rasu, Annabi Musa ya rasu. Sai Yusha a lokacin yaransa, ya abin nan da yake ta almajirin Annabi Musa Yusha, Allah ya masa annabci. To sai a zamaninsa ne waɗancan da suka yi taurin kan duk sun ƙare, sannan ya ja su suka shiga suka yi yaƙi suka shi. To kaga in aka ce ka je ƙasa da yaƙi, ai kaga akwai mutane. Akwai mutane. Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma Madina ɗin nan ƙasa ce da Allah ya masa alkawarin ya je ya yi hijira. To zai zo ce ya taɓa zuwa ya ce ku ƴan Madina duk ba ga ku bace saboda ni na yi hijira ni da sahabbai na. To ba wannan. Saboda ka ba wani a tarihi da aka ce ƙasar Falastinu ba kowa. Akwai Kana'aniyun wanda sun riga ma Annabi Ibrahim zuwa, shi kansa. Shi kansa ya zo ya samu mutane. Ya zo ya samu mutane a gurin, ya kuma yi hijira ne daga ƙasarsa, ƙasar Iraki. To ko ƙasar Iraki da aka haifa Annabi Ibrahim a nan ba ka zo ka ce Yahuda su taso su ce ƙasar su ce su kora abin nan, su ce ƙasar kakansu ce. In su gana magana Annabi Ibrahim, su ma Laraba kakansu ne. Annabi Ismail ba shine asalin abin nan Qurayshawa da sauransu, su ma sai su ce Ibrahim kakansu ne su ma. To da me za a kore su? To kafin ma wannan akwai wasu Larabawa wanda su ba su ma fito daga tsatson gidan Ibrahim ba. So in ka tarihi ne bai karanta daidai ba, ba wani inda Alkur'ani aka ce Isra'ila ƙasar Yahudu ce.
Na'am, to wannan tambayar take cewa dan Allah malam, mace ce mijinta ya sake ta kuma ta yi allurar planning sai ya zama ba ta yin jini, ita kuma idda an ce dole sai an yi jini. To shine take tambaya da Allah ya za ta yi? Za ta yi lissafin wata 3 shikenan ko kuma dole sai ta yi jini?
Wata 3 na mutum na matar da kwata-kwata ta daina yin jini, wacce ta daina yin jini saboda ko girma ko wata rashin lafiya da take same ta, jini ya daina zuwa mata, to ita ce wannan za ta yi wata 3. Amma wacce jinin ya tsaya ne saboda wani dalili zai dawo, tana nan akan jini.
Ba magana cewa ta yi wata 3. Yadda aka mata allura ta je, sai ta je a mata allura ya dawo. Suna da allurorin da suke kuma jinin ya dawo. Amma dai da jini za ta yi yadda ba da watanni ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ya zakkar kayan gwari take, kuma ana fitarwa ne daga kayan ko daga kuɗin kayan?
Kayan gwari ba a musu zakka. Waɗannan mabun ƙasa ƙasa duka ba su da zakka. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana shuka su a Madina, akwai su, amma Annabi bai taɓa cewa a yi musu zakka ba. Su ne zakatul khudrawat. Amma idan mutum harkar su yake yi, yana safarar su, yana wato kasuwanci da su, wataƙila mota mota yana ko nomawa ko yana abin kasuwanci a kansu, to dukiyar da yake juyawa ita ce dukiyar da zai wa zakka. Yana juya dukiyar ta shekara kuma ta kai nisabi, sai fidda mata zakka kamar ko da kowace irin dukiya. Amma su kayan a karan kansu yadda ake zakkar amfanin gona su ba sa ciki.
To mai wannan tambaya ke cewa assalamu alaikum, shin malam ya halatta kafiri ya yi wa musulmi aski?
To in ya iya kuma kana ganin cewa wataƙila ya zai fi maka irin yadda kake so, ba abin da hana kasuwanci, ba a hana musulmi da wanda ba musulmi ba. Na yawanci ana cewa ne in ana tare ga musulmi ga wanda ba musulmi ba, kai musulmi ka so dan uwanka, ka so dan uwanka abin da kake so wa kanka, ka so abin da zai zama ci gabansa. Wannan duk yawanci a karantarwa abin da muke faɗa kenan, mu ce ga sana'a ce ga ta musulmi ga ta wanda ba musulmi ba, wanda ya fi kusanci da kai. Almu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, almuslimu akhul muslim. Wani dan uwanka ne, to ka yi abin da zaka faranta dan uwanka. To amma in ya zanto shi nashin baya da kyau ko bai iya ba ko harkar da shi ba amana, amma ga wani ba musulmi amma mai amana ne mai gaskiya, me zai hana kai mu'amala da shi? Yanzu an wayi gari ana neman a juye abin ya juye, ka ga musulmi dan uwanka ne kana so ka ga ka jawo shi kun yi wani abu da zai amfani, sai ya tunani ya zai cuce ka. Ko sana'a ce yake yi, kana ga ka bari ka yi da dan uwanka musulmi akan ka ɗauko wanda ba musulmi ba, kana ga wannan yafi kusa da kai a addinance, alaƙar addini tafi kowace ƙarfi, tafi alaƙar jini ƙarfi, kana ga wannan, amma sai ka ɗauko shi kuma yana tunanin zai cuce ka, ko ya zo ya maka saɓanin yadda kuke alkawari da shi, ko ya zo ya cuce ka, ko ya zo ya ɗebi kayan ka ya gudu. Duk wannan ana gani kullum. Saboda haka sai ka zama maka tilas ka ɗauko wanda ba musulmi ba ka yi mu'amala da shi, saboda dama ba a wajabta maka dole sai shi ba, amma yan uwantaka da dangantaka ta addini ya sa kake so ka yi da shi, amma shi kuma yana tunani ya zai cuce ka. Wannan shi mai da mu muka ci baya. Za ka samu waɗanda ba addinin mu ɗaya ba suna ƙoƙarin riƙe wani abu na sana'a su saboda ta inganta, saboda su ci gaba. In wata alkawari kai da su za su ƙoƙarin su cika maka, in wani abu ne ka saya a gurin za su ƙoƙarin su baka abin da ka saya. Amma mutanen mu ana ƙoƙarin a ga cewa an ƙarfafe su ta fuskar tattalin arziki, amma kuma a daidai wannan lokacin su kuma suna ƙara shigar da cuta a cikin lamarinsu. Sai ka zo ka yi mu'amala da wanda ba musulmi ka ji daɗi, ka yi mu'amala da musulmi ka yi kuka, ka yi da na sani, ba ta yadda za ka koma, kai ɗan adam ne, ba ka kuma koma ka kuma jajibo shi ba, ko wani yana nema ka nuna shi. So haka sai mun gyara ɗabi'unmu, mun gyara halayenmu, wannan ne zai samu ci gaba.
To mai wannan tambaya yake cewa malam, tambaya ta ita ce, idan an yi sallama daga sallah aka yi astaghfirullah sau uku, sannan Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, za a fara tasbihin da ake bayan sallah ko kuma za a karanta ayatul kursiyu ne da suratul ikhlas da falak da nas?
Ba wani abu da ya zo na tartibin waɗannan abubuwa a sunnance, amma ka fara yin tasbihin da tahmidi da takbiri, sannan kuma daga baya sai ka yi waɗannan abubuwan, kila wannan zai fi.
To me wannan tambaya yake cewa a sallar roƙon ruwa an nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yana juya mayafinsa da sauran mamu. To yanzu idan za mu yi sallar roƙon ruwa sai mun nemi mayafi kenan ko kuwa za mu juya rigunan mu ne?
Dama abin da ake juya shine abin da za ka iya mai da hagu ya sa dama ta koma dama, dama ta koma hagu. Saboda haka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mayafi, zai juya mayafin dama ta koma hagu, hagu ta komo dama. To in kai ma kana sanye da mayafin sai kai haka. In ba ka sanye da mayafin kana sanye da babbar riga misali, babbar riga za ka iya juya ta.
Gaban ta koma baya, bayan ta koma ga kaga hagu ta koma dama, dama ta koma hagu.
Na'am.
Za ka iya yin wannan, amma in kana sanye da doguwar riga haka, ai ba za ka zo cikin jama'a ba kuma kana cire riga kana maida ta. Saboda haka ita shi kansa abin mustahabbi ne lokacin da aka zo addu'a.
Na'am.
Lokacin da aka zo a yin addu'a, ba wai abin nan, in an zo yin addu'ar to a lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake juya rida'insa, wato mayafinsa, sai ya mai da kafaɗar dama ta koma hagu, hagu ya koma dama.
Sallah.
To wanda suke da shi sai su juya. A wancan lokacin ita ce suturar tasu.
Na'am.
A yanzu mu abin da muna sanya babbar riga, ita ma za ta iya juyuwa, duk da ba mayafi ba ce, amma tana iya ta juyu. Da ka tashi tsaye ka juya wuyan babbar riga shi kenan sai koma abin nan. To nan za ka iya yi. Ko irin ihrami da ake sawa ɗin nan, kana iya juya ihramin, kana wuyanka kana iya juya shi. Abin mustahabbi ne. In babu kuma kana son yin da dogon riga, ba dole sai ka dan da ba ci akai ana juya dogon riga ba, dogon riga ba ta juyu ba sai ka cire ta gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. To me wannan tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, ni ne aka zo tambayar aure wajena, wato halin yaron ko kuma yarinya. Unguwarmu ɗaya, amma ba ma wani hulɗa sosai da shi, wanda har ɗan wato har idan ɗan mun taɓa yin faɗa da wasu halayensa na ɓoye, sai na ba su amsa da cewa abin da na sani akwai alkhairinsa ya fi sharrinsa yawa. To malam, wannan amsar da na bayar na faɗi abin da ya kamata, kuma su masu tambayar ya kamata su tsaya akan wannan amsar tawa, ba sai sun ƙara wani tambaya ba, ya wadatar. Kuma shi wanda aka yi min tambayar a kansa na masa adalci?
To kai da kai ne za ka yi auren, ka zo ko kai za ka ba da auren a ce ‘yarka ce, aka baka irin wannan ansar, za ka gamsu? Kawai a ce alherinsa ya fi sharrinsa yawa, za ka gamsu? Ba lallai ka gamsu ba. Shi abin da ake buƙata lokacin da aka yi mutum irin wannan tambayar, ya faɗi abin da zai taimaka wajen zamantakewar auren in mai yiwuwa ce ta yiwu, in kuma akwai matsala da ake hangowa a sani. Shi ne abin da ake buƙata. Shi yasa aka ce za ka faɗa masa abin da ya danganci tambayarsa. Ta yiwu misali a harkar zamantakewa da iyali ba shi da matsala, yana ƙoƙarin nema wa iyalinsa abin da za su ci, yana ƙoƙarin kaza, yana ƙoƙarin kaza. To amma kuma a wani ɓangare kuma yana da wasu lapses haka a can wanda ba shafi aure ba, ko can gurin aikinsa ko wani abu.
Na'am.
To wannan kaga ba kan aiki ne za a bashi bare ka ce a ba ya tsayawa ya aiki, in an bashi ma aiki a yi ta wahala da shi kafin ya yi ko yana makara. Wannan ba da alaƙa da riƙe aure. Sai ka ba da abin da ya shafi aurensa. Ko aka zo aka yi maka tambaya akan abin da ya shafi kasuwanci, ka san shi a harkar kasuwanci mutum ne mai amana, mai gaskiya, mai amin, amma can harkar gidansa yana da ɗan laifuffuka, mutum ne mai wulaƙanta matarsa ko abin. To ba za a zo ana tambayar ka harkar shai, wato ka ba da shawara a kansa abin da ya shafi kasuwanci, ka shiga maganar gidansa ba ka ce ai mutum ne mai aure saki waye. Duk wannan baya da alaƙa da kasuwanci. Zai zama mai aure saki amma kuma ya riƙe kasuwancinsa. Ita shawara kullum za a aka tambaye ka sai ka duba abin da ya shafi tambayar, shi za ka ansa.
Na'am.
Amma in ka zo ka ce alherinsa ya fi sharrinsa yawa, to sharrin da yake ɗan kaɗan ɗin akan ta yiwu duk akan auren ba ya ƙare sharrin. Akan abin da zai hana auren ya yiwu, ka dunƙule musu a haka ka ba su.
Na'am.
Sun je sun ba shi ɗaya, ya zo an zo an shiga tasko, kuma ka ce ka yi musu ka yi abin nan. Shi wanda ake neman shawararsa amana ce ake ba shi, al-mustasharu mu'taman. Duk mutumin da kake neman shawararsa.